Bayanin da gwamnatin jihar Lagos ta fitar a yammacin jiya Lahadi ya tabbatar da sahihancinta. Sanarwar ta ƙara da cewa bayan zanga-zangar 'yan sanda, rikici tsakanin al'umma a unguwannin Faba, Ketu, wato Ikorodu, Onto, wato Onta, Eforo, Iba, Isolo da Aja, hukumar kula da muhalli da lafiyar al'umma ta jihar Lagos ta tsinto gawarwakin mutane, ciki hadda na yunkurin wato na yunkurin balle gidan yari na Ikoyi. Gawarwaki 103 dai aka ambata a takardar na daga cikin waɗanda rikicin ya tsira su a wannan wurare da ba daga wato daga gadar Lekki ba, kamar yadda aka yi zargi a baya. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya soki tsarin da gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ta bujiro da shi na rabawa 'yan Najeriya tallafin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Ita dai gwamnatin ta ce za ta rabawa 'yan Najeriya kimanin miliyan 12 ne, daga cikinsu za su wato za su samu naira daga cikin miliyan 200 naira 8,000 a kowane wata. Sai dai a cewar gwamnan na Kaduna, babu fa'ida a wannan al'amari domin ba zai taimaka kamar yadda ita gwamnatin ke fata ba. Ya ce abin da suka gano shine a nan arewa kashi 75 cikin 100 na al'umma ba su da asusun ajiya. Idan kuma mutum bai da asusun ajiya banki, ta yaya wannan tallafin zai same shi? Gwamna Uba Sani ya ce shi ya sa duk lokacin da aka yi maganar bayar da wani tallafi ga 'yan Najeriya, sai ka ga 'yan kudu ne kaɗai ke amfana, domin yawancinsu na da bankunan ajiya da kuma sanin kan yadda za su ci gajiyar tsarin. Kuma yanzu idan aka ce za a rabawa wannan kuɗi wato da ake magana sama da dala miliyan 800 da za a karɓo daga wajen Bankin Duniya, yana tabbatar da cewa daga ƙarshe 'yan arewa za su ci gajiyar kaso mai wato kaso 10 ne kaɗai. A halin da ake ciki, za a iya cewa cire tallafin man fetur da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta wato sanar ya jefa 'yan Najeriya da dama cikin baƙin talauci na inna na ha. Kasuwancin shinkafar yankin Asiya ya tsaya cak bayan dokar hana fita da shinkafa da ƙasar India, wacce ke zama ƙasa mafi girma da ke samar da shinkafa a duniya, ta sanya a baya-bayan nan kan wani kaso mai yawa na kayayyakin da take fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare. An yi hasashen farashin shinkafa a ƙasar zai iya tashin goron zabi a 'yan kwanaki masu zuwa, a cewar wasu 'yan kasuwa guda uku. Indiya, wacce ke da kashi 40 cikin 100 na shinkafar da ake fitarwa a duniya, ta ba da umarnin dakatar da fitar da mafiya yawan shinkafar da take fitarwa da rage farashin cikin gida da ya fuskanci tashin goron zabi a 'yan kwanakin nan sakamakon rashin kyawun yanayin da ke barazana ga ayyukan noma. Matakin da Indiya ta ɗauka na hana fitar da shinkafar wato zuwa ƙasashen ƙetare ya zo a daidai lokacin da wato lokacin ci gaba da wato da aka samu a kasuwannin alkama na duniya, wanda ya fadda fargaba da hauhawar farashin kayan abinci. Ƙarshen takaitattun labaran kenan, tare da ni Usaini Jibrin Gwammaja nake cewa.